Ina gaishe ku a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu. Na sake dawowa kuma ci gaba da ansawa wannan mata mai hidimar sayan masallatai a Kaduna, a sayan cocika, sayan ikkilisiyoyi a Kaduna a mai da su masallatai da wurin koyar da al'amuran musulunci. Na gaishe ki, wadda kuka saya miliyan 15 da kuma wadda kuke niyyar sayan miliyan 60. Allah ya sa ku samu kuɗin nan da nan ku kawo mana. Muna da abin yi da kuɗin, muna da al'amuran da za mu yi, hidimar da za mu yi. So cikin masu maida mata comment akwai wasu, akwai wannan Kirista ne da ya zage ta kuma ta maida bidiyo ya ce Allah ya tsine miki, ko mace ce ko namiji, Allah ya tsine miki albarka, shegiya, karuwa. Na ga wannan kuma ban ji daɗin hakan ba, domin wannan ba koyarwa ba ce ta Kirista. Sosai ta bidiyo ta ce saboda
Uku a musulunci abin kyama ne. Ban ce maka wai musulman mu ba sa yin saɓon Allah ba ko ba sa yin laifi.
So a nan wurin ta yi wa Kirista gori cewa wannan karuwa da ya kira ta, wanda kuma ma ba ma amince da haka ba, ta yi masu gori ta ce ba 'yan matansu ba ne ga su nan, ba ta ce wai musulmai su ma ba sa laifi ba, amma abin kunya ne, abin tir ne, musamman a ƙasar Hausa kaga yarinya ta haihu ba aure a gidan iyayenta.
Amma har gobe har jibi abin kyama ne.
'Yan matansu ba sa yin haka. Su ko Kirista kamar ma abin alfahari ne, sai ka ga ma yarinya da 'ya'ya biyu, uku, huɗu, wata ma sai a ce sai ta ma haihu gidansu sannan a aure ta. Ok, wannan ko da yake wannan kuskure ne, ba koyarwar Kirista ba ce, amma ina so in yi amfani da wannan bidiyo in maki magana da sauran matan musulmi gaba ɗaya. Wani lokaci matan musulmai kuna, in na kalle ku kuna ban dariya, dariya ba ta, ina maku dariya, dariya ba ta reni ba, dariya ba ta wulaƙanci ba, amma dariya ta tausayi, dariya ta juyayi. Ina so Nana Firdausi ki san wannan batu game da shi wannan hanya ta Christianity. Addini ne na Christianity, addini ne mai ƙauna da gafartawa da ba mutum zarafi na biyu. Ƙauna da gafartawa a cikin wanda ba shi a cikin musulunci. Ni ban ma taɓa jin wani shehun malami ya zo yana bishara, ya hau mambari yana wa'azi game da ƙauna ba. Ban ma taɓa ji ba. Domin ba shi ne kwata-kwata. So addinin ku addini ne na abin da Bature ke cewa legalism, shari'a, ka yi wannan a kashe ka, ka yi wannan a kashe ka, ka yi wannan a kashe ka. So saboda haka 'yan matan musulmai zunubi ne kan zunubi suke yi. A je a yi zinai tunda haram ne, su yi cikin shegen. Yawancin arewacin Najeriya, 'ya'yan da ake, jariran da ake ta yaddawa a titi, 'ya'yan 'yan matan musulmai ne. Saboda gidansu sun ma rasa yadda za su yi, ba su san yadda za su zubar da cikin ba tun da suka sami cikin. Wasu akwai inda na yi makaranta gaba da babban makaranta, ina makaranta roommate, ina da roommate masallata wa'anda za ka ga cewa suna magana iyayensu mata akwai magungunan da suke basu wanda za ka saya, sinadarai wanda suke sha don kada su ɗau ciki, saboda sun san irin rayuwar da suke yi. Na taso ne a matsayina na Kirista, ban ma taɓa ji ba, ban taɓa gani, ban ma taɓa ganin mahaifiyata ma wai ba ma irin wannan alamar koyarwa wai a nuna maka cewa za ka je ka yi iskancinka, ga dabarun da za ka yi kada ka yi ciki. Kiristoci ba su da wannan. Sannan a musulunci gashi nan yana faruwa barkatai. Ki je asibitoci ki ga abin, ki tambayi malaman asibitoci ki ji abin da ke faruwa. So za a je a yi wannan ciki ko a zubar da ciki saboda me? Saboda kunya, saboda addini ya nuna cewa wani abun kunya ne za a kawo a so gwamma a kashe. Gwamma a kashe, domin addinin ku cike yake da zubar da jini da kashe-kashe. So jaririn da ba a haife shi ba a kashe shi maimakon a haifai. Mu a Kiristanci ba wannan. So akwai gafarar zunubi.
Yesu Almasihu da ya rayuwar shi ko aure bai yi ba, ya rayuwar shi ta tsarki, ta tsafta, mace na da daraja a idanunsa domin shi ya halicci mace. Ba kamar addinan da mace aikin abin da in aka kalli mace kayan jima'i ne kawai. Ke zai na duk wani kallo wa'annan mazan da ke ta binki saboda kin samo 'yan kuɗi ku je ku sai coci. Ba ki da wata daraja a idanunsu wadda ta wuce ana kallon ki a matsayin kayan jima'i. Ba ku da daraja daga nan duniya har lahira, ba ku da gurbi. A musulunci a matsayinki na mace ba ki da daraja, ba ki da gurbi wanda ya wuce a jima'i da ke ki haihu, a yi aure, daraja ki ɗakin mijinki, ba ki da wani abin da za ki ba ga ɗakin mijinki, ba ki da daraja. So gafartawa da ke cikin addinin Kirista, gafarta daga zunubi da ƙauna, Yesu ya ce mu gafarta kamar yadda ya gafarta mana. So saboda haka shi yasa zaki ga iyaye na Kiristoci, duk da cewa wannan yarinya ta kauce, duk da cewa wa'annan yara sun kauce sun tafi, yawanci ma mazan naku na musulmai suke ɓata su. Mazan naku na musulmai suke kwana da 'ya'yan Kirista, suke ɓata su, suke musu ciki. Kila wata koyarwa ce a musulunci a haka. So idan suka zo gida, tun da haka ya kasance, Yesu Almasihu maimakon a ce a je kuma yarinya ta je ta ƙara yin zunubi, a je a zubar da ciki, a kashe rai. A'a, ta zo gida ta nemi gafara, a gafarta mata zunubanta, kuma ta zauna ta haifi ɗan. Rai ne, ɗan ba shi ya yi laifin ba. Iyayen ɗan su suka yi laifi, su suka yi zina, amma ɗa ba shi ya zina ba, bare a ce a kashe shi, a zubar da cikin, kada ma ya zo duniya. So bambancin kenan tsakanin musulunci da Christianity. Christianity akwai ƙauna, akwai gafartawa. Duk da so kowane irin laifi da ka yi, akwai gafarta, akwai zuwa gaban Yesu Almasihu ka nemi gafara. Shi yasa kika ga iyalin Kirista ba a jin kunya cewa yarinya da kunya da zafi, amma ana dannewa, ana kaucewa saboda gafara da salama da ke cikin Kiristanci. Yawanci samarin musulmai ne ke musu ciki, kuma in suka yi musu ciki ba za su aure su ba. Shine. So ba za mu zauna kuma mu ƙi 'ya'yanmu ba saboda 'ya'yan musulmai sun masa ciki. Ba za mu zauna kuma mu ce a je a zubar da cikin ba. Rai ne. Dole mu karɓe shi. Rai ne Allah ya turo duniya. Ba wani rai da ya zo duniyan nan ba tare da sanin Allah ba. Ko an bi ta hanyar aure ko an bi ta hanyar zina. Kowanne rai ya zo duniya da izinin mahaliccinsa. Saboda haka ba ma kashe 'ya'ya, ba a zubar da ciki, kuma ana gafarta. So wannan gafarta ta sa za ka ga 'yan matan Kirista, duk da cewa sun yi kuskure, ko da sun yi kuskure, sun san akwai gafara, sannan kuma za su zo su tuba, sannan su fara rayuwa mai kyau, rayuwa wadda Almasihu ke fahariya da ita. So bambancin namu kenan. Ku a musulunci mata ba su da wata 'yanci. Ba su, ke yanzu wannan hidima da kike ta wa musulunci, in kin saya cocikan duniyan nan kin ba musulunci, ba ki da tabbasin kin mutu, ba ki da inda za ki, ba ki da wata tabbas. Annabinki ma bai san yadda za a yi da shi ba, bare ke mace. Addini ne na maza, addinin musulunci na jin daɗin maza, amma ku mata ba ku da gurbi a ciki. Shi yasa nake tausaya muku. Ubangiji ya baki ganewa da ke da duka wa'anda suke sauraron wannan bidiyo. Sai kuma na sake dawowa gefen ku dukanku, yar uwarku Hannatu. A kalli wannan bidiyo kuma a yi sharing. Bye.